An gudanar da bikin Ranar Lafiyar Baki ta Duniya a jihar Katsina gami da yin aiki da ba da magunguna kyauta ga masu fama da ciwon haƙora. A ranar Asabar 2 ga watan Uku shekarar 2024, ƙungiyar malaman lafiyar haƙori suka gudanar da bikin gami da yin waɗannan aikace-aikace a asibitin mata da ƙananan yara da ke Ƙofar Sauri. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar Usman B. Usman ya bayyana cewa.
To, alhamdulillah, a wannan taro kamar yadda kuke gani, muna taro ne na ranar tunawa da ranar lafiyar haƙora ta duniya, a turance World Oral Health Day. Ana bikin nan don ranar 20 ga watan Maris na duk shekara. So wannan karan 20 ga watan Maris ɗin ta kama cikin azumi. Ba za mu samu damar da za mu iya gudanar da abin da muka saba gudanarwa ba cikin azumi. Shi yasa muka yi backdating ɗin shi muka kama ya kama 2 ga wata. So ita wannan rana abu da ta ƙunsa shine akan duk inda jami'an lafiyar haƙora suke a duk duniya da inda suke, sukan yi ƙoƙari su yi organizing ɗin wani program da za su ci gaba da wayar ma mutane kai akan me ke kawo damuwa ta haƙora. Muna son a samu ragowar number na cases ɗin. To amma wannan ba zai samu dole sai idan an samu awareness, ma'ana wayar da kai. An kai har can ƙasa, deep down ga mutanen karkara. So ta hanyar wannan awareness ne insha Allahu za a samu sauƙi, saboda kaga mutanen mu har yanzu akwai wanda bai ma san ma ina zai je ba a duba shi. Wani na fama da matsalar haƙora, ya je chemist, ya je ta fama da magani daban ciwo daban, ko ya riƙa samun mai talla ana magani daban ciwo daban. To duk wannan abu muna son ya zama da cewa an samu ƙarancin sa. So cikin hukuncin Ubangiji mu dai yawanci duk kusan cikin garin Katsina muka yi karatu. Akwai wayanda kuma suka yi ciki da wajen ƙasar nan. So shine duk sai muka haɗu muka kafa ita wannan ƙungiya ta Oral Health Advocate. Muna ware lokaci duk bayan lokaci, kusan dai duk shekara constant, cikin hukuncin Ubangiji muna kirawo mutane muna yi masa aiki daidai iya gwargwado abin da za mu iya.
Su ma a nasu jawaban, shugaban asibitin Dr. Tijjani Abdulrahman da mataimakinsa Sa'idu Ɗahiru sun yaba ma wannan ƙungiya bisa wannan ƙoƙari da suka yi, sun kuma yi godiya na kawo aikin a asibitinsu domin wannan ya tabbatar da ƙoƙarin su musamman tsaftar asibitin.
Da ke kula da lafiyar haƙora ta ƙasa reshen jihar Katsina sun zo sun same ni nan kan magana cewa za su ware rana guda wadda za su zo su gudanar da aikin kula da lafiyar haƙora da kuma irin faɗakarwa da a cikin shirye-shiryensu na bikin ranar kula da lafiyar haƙora ta duniya wanda suke yi a ranar 20 ga watan March na kowace shekara. To yau 2 ga watan uku na wannan shekara shine suka ware ranar da za su zo asibiti na su gudanar da wannan aiki. To zaɓa asibiti, a ce an zaɓi asibiti na ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne a gare ni. To shi yasa nake son in yi amfani da wannan dama don in ƙara faɗakar da jama'a kan su yi amfani da duk irin shawarwari da kuma wata faɗakarwa da waɗannan mutane za su yi musu don kulawa da lafiyar haƙora kamar yadda ya kamata.
Dangane da bayanai da suka gabata daga wajen shugaba game da wannan aiki da wannan ƙungiya mai albarka ta likitoci masu kula da ɓangaren haƙora ta ƙasa reshen jihar Katsina da suka ware wannan rana ta 2 ga watan Maris na shekarar 2024 domin gudanar da faɗakarwa da kuma ayyukan gyaran haƙora ga al'umma baki ɗaya. To muna godiya ƙwarai da wannan dama da aka ba mu aka ɗauki wannan asibiti tamu. Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode ma wannan ƙungiya, kuma Allah ya musu jagoranci cikin wannan al'amari. Kuma muna so mu kira ga al'umma da Allah duk shawarwarin da aka ba da game da lafiyar haƙora a yi amfani da su.
Wasu da suka amfana da aikin sun bayyana ma Mobile Media Crew jin daɗin su akan yi musu wannan aiki kyauta tare da yin godiya ga waɗanda suka shirya wannan abu.
Assalamu alaikum, ni ce Hassatu Abubakar Ƙofar Durbi. Wajen taron na zo a cire man haƙori. A'a, za a cire dai yanzu. A'a, ban ba da kuɗi ba. A'a, mun gode ma Allah. Allah ya saka masa, Allah ya ƙara ci gaba. Ubangiji Allah ya masa sakamako da gidan aljanna. Mun gode ƙwarai.
Ke gaskiya alhamdulillah, na gode ma Allah wanda suka haɗa wannan abu. Ubangiji Allah shi taimaka, Allah shi kuma ya saka musu da alkhairi. Da fatan za a ci gaba da wannan abu insha Allah. Na gode.
Daga ƙarshe sun ba da shawarwari na ganin likita ga duk mai wata matsala da ta shafi haƙori. Ƙarshen rahoton kenan.